Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta tambayar mafarkin sa namiji. Don a kwanakin baya mun yi bayani akan mafarkin saniya, wannan sa namiji. Abdulgani Anabulisi a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 56, da yake magana akan ainihin sa namiji, wanda da Larabci ana kiran shi sawa. Ya ce duk wanda ya mafarkin sa namiji, to lallai ana nuna mai zai gamu da wani shugaban wasu jama'a, ma'ana wanda yake wakiltar wasu jama'a, ko sarki na gargajiya ko na zamani, ma'ana na siyasa, wanda zai haɗu da shi. Idan san mai ƙiba ne mutumin, bayan yana da mulki kuma yana da arziki, ma'ana akwai dukiya a hannunsa. Idan kuma mutum ya ga shanun nan suna da yawa, kuma dukansu suna da ƙiba, kuma suna da ƙahoni, kuma shigowa gari suke yi, to lallai in sun haura 15 akwai matsala. Mai yiwuwa ƙila za a haɗu da wasu samari ko wasu gwarzaye wanda za a samu fitintunu da mai yiwuwa ƙila a iya zubar da jini ko kuma wasu rigingimu ko fitintunu. Idan kuma shanun nan ƙasa da 15 ne, suna da ƙiba, kuma ba wai wani abu suke yi ba, kiwo suke yi, kuma an gansu a bayan gari ne, wannan shekaru ne wanda za su kai adadin wannan shanun wanda ake jin sauƙi, ake jin daɗi, ake jin sauƙi. Idan kuma ya zamanto mutum ya ga sa yana tunkuyarsa da ƙahonsa, to mai yiwuwa in yana wani aiki ne na gwamnati ko wani harkoki ƙarƙashin wani mutum ko wata ma'aikata, za a cire shi, Allah sauƙi. Idan kuma mutum ya yi mafarkin sa mai ƙiba kuma ya ga san nan yana jansa duk inda yake so, to zai mallaki ubangida, kuma duk abin da ya ba ubangidansa shawara zai ji, wallahu a'lam.